Jama'a, a bidiyon namu na yau za mu yi muku bayanin yadda ake ƙirƙiran email, wato fake email. Wato wannan email ɗin zaka ƙirƙire shi ne ba don komai ba saboda ka yi amfani da shi ta wajen abubuwa platform wanda kamar za a iya samun kuɗi da su, amma kuma baka so kowa ya gane cewa kai ne, ko kuma baka so su ringa damun ka da wannan abu. Irin zaka iya gani akwai platform da dama wanda za a iya cewa gashi nan, amma sai ka saka email ɗinka. To kai kuma ta iya yiwuwa baka so ka saka email ɗinka a wannan platform ɗin saboda baka buƙatar ta maka damun ka da message. Idan ka tabbatar da cewa wannan email ɗin naka cewa wato idan ka bayar, idan ka yi amfani da shi ɗaya ba za ka ƙara yi ba, za ka iya yin amfani da wannan hanyar da za mu kawo maka domin ka guje ma wannan sakawa email ɗinka saboda tsaro, ko kuma wani abu mata ewa na yan yawu ne ko wani abu, za su iya bi su yi diddigin email ɗinka su sace maka email ɗinka. To za ka iya yin amfani da wannan email ɗin, hanyar da za mu bayar, domin ka yi amfani da shi ka cika wannan abun. Wato shi wannan email ɗin idan ka bayar, za a turo maka wato OTP, wato so ɗaya. Idan aka turo maka wannan OTP ɗin ba tare da ka ɓata lokaci ba, kawai za ka yi amfani da shi. Idan ka yi amfani da shi, za su turo maka OTP ɗin, sai ka cire ka saka. Wato amfanin wannan email ɗin da zai baka daman ka yi amfani da shi inda ba za a cuce ka ba kwata kwata, ba wanda ya sai cuce ka. Amma muna buƙata ku mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu a wannan channel namu, saboda mu nuna muku yadda ake yi, ko kuma duk sanda muka yi sabon shirye-shirye a ringa ɗoro muku. Sannan ku danna mana like, ku danna mana sharing saboda ƴan uwa su ma su amfana da wannan shiri. Kuma muna buƙatar ku zauna ku kalli wannan shiri har ƙarshe domin ganin yadda wato za mu yi wannan shiri saboda kowa ya amfana da shi. Mun gode, mu fara bidiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka muku bayani, wato yadda zaka yi wannan abu dai shine, da farko zaka iya yin amfani da Opera ka ko kuma Chrome ko kuma kowane kalan browser wanda kake yin amfani da shi, zaka iya yin wannan amfani da shi. To yanzu ni zan gwada yin amfani da Opera ne. Opera wato zai shi da shi zan yi amfani. Idan ka shiga cikin Opera kamar haka, wato abin da zai fara nuna maka kawai yanzu zaka shiga nan enter address. Idan ka shiga enter address, to yanzu kawai abin da zaka yi, sai kawai ka rubuta musu 10, sorry, zan rubuta 10 minute 10 minute email, 10 minute email, 10 minute email .com. To ko yanzu ina na rubuta wannan, kawai zan rubuta, zan tura. Yanzu na tura ba tare da ɓacin lokaci ba zai fito da ni wajen da zan shiga ne ɗauki email ɗin da suka bani. To yanzu gashi sun bani wannan email ɗin, gashi nan wannan ɗin nan inda suka bani wannan email ɗin. Kawai yanzu abin da zan yi, zan yi copy ɗin shi ne. Yanzu kawai idan na haka, shikenan, na yi copy ɗin shi. Yanzu kuma over time a nan ya fara ƙirgawa, sun ce gashi nan a nan inda yake. Kawai abin da ya rage min yanzu zan fara yin amfani da shi ne. To yanzu kawai abin da zan yi, inda na yi wannan ɗin, ina so na gwada yin amfani da shi ne saboda kowa ma ya ga kalan wato yadda abin nasu yake. Abin da yasa na zaɓi wato Opera nan saboda shi ne ba tallalluka. Akwai wanda in ka shiga zaka ta ganin talla kafin ya maka wani abu ya ɓata maka lokaci. To shi yasa na zaɓi Opera yanda zai yi. To yanzu kawai wannan shine, ga nan wajen an saka zero. To bari ku gani, zan gwada zuwa na turo sako a ciki. To insha Allah za ku ga abin da zai yi. Yanzu wannan dai shine, zan je na nemi email ɗina. Idan na nemi email, ga email ɗina a nan wajen, zan shiga. Idan na shiga kawai sai na ga wannan plus sign ɗin, zan zo na da taɓa shi. Idan na taɓa shi kamar haka, wato gashi nan wannan shine. Yanzu zan taɓa nan. Idan na taɓa, zan yi pasting wannan ɗina. Gashi nan wannan ɗin da suka bani, email ɗin da suka bani. To gashi nan subject. Tunda dai yanzu ni zan yi test ne, bari kawai na suka test. To wani kun ga wannan shine email ɗin, ga body of the email ɗin nan. To yanzu wannan tunda dai wannan ne, ba sai na yi wani rubutu mai muhimmanci ba, kawai tunda gwaji zan yi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar inda kuke gani, dan wani abin da na rubuta gashi nan, kawai zan bar shi haka ne tunda dai gwaji zan yi. Kuma duk wannan shine email ɗina, email ɗina ne wato wannan. Gashi nan kun ga sunan nan da yake jiki, gashi nan. To bari ku gani na tura. Yanzu kun ga haka da na ya riga ya tafi. To yanzu kawai sai na je na koma cikin Opera na saboda na ga wannan saƙon da na tura. Kun gan shi, gashi nan har yanzu zero. Yanzu za ku ga saƙo ya shigo. Saƙo yana shigowa, kawai zan yi amfani da shi ne. Gashi ya ɗan yi jinkiri ma har yanzu bai shigo ba, amma dai zai shigo ɗin. Yau gashi kun ga ya zama 1 yanzu, inda ya saka 1 ɗin nan alaman an yi saƙo kenan. Ko to zan gangaro ƙasa ne.
Gashi nan kun ga sunan Umar Ismail. Idan na taɓa shi haka, gashi nan abin da na rubuta a nan wajen. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na sa "You are my everything to live", waye waye. Gashi nan duk wani abu wanda na rubuta ya riga ya fito a nan wajen. To yanzu wannan kawai shine iya misalin abin da za ka yi. To saboda dai ba tare da na cika ɓata lokaci yau, wannan dai shine. To na riga na ɗan amsa kira ne, a gafarce ni. To yanzu wannan shine iya abin da zan yi. Gashi nan a nan, gashi wannan dai shine kawai idan suka turo maka kuma me za ka ɗauka. Idan kamar za ka karɓi OTP ne kawai shine wannan, sai ka ɗauka ka je ka saka musu OTP ɗin ka tura wanda za su baka, shi kenan. Wannan shine iya abin da zan yi. Nagode, Allah ya sa kun ji daɗin wannan shirye-shirye. Muna buƙatar wanda bai mana subscribing bai danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa da za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Idan shirin nan ya burge ku, ku yi mana like domin ganin yadda, domin ƙarfafa mana gwiwa, saboda mu gane cewa ana jin daɗin shirye-shiryen mu. Na gode, sai mu haɗu a wani bidiyo.
Alhamdulillahi, wannan dai shine ƙarshen bidiyon namu na yau, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu, kuma insha Allah a bidiyon mu na gaba za mu kawo muku yadda wato zaka iya turowa kanka sako ta email ta hanya nan gaba, wato wanda zaka iya turowa yanzu amma sai nan gaba ne zaka saita date ɗin da kake so ya turo, zaka tura wa kanka da kanka. To insha Allah inda za mu bidiyon da za mu kawo muku kenan, ku ci gaba da kasancewa da mu.